One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Dokar haraji: Abin da Sanata Barau ya yi ba da maraba da cin amanar Arewa ne. Daga Datti Assalafiy. Bayan tafka muhawara a Majalisar Dattawa kan sabon dokar haraji na Shugaban ƙasa Tinubu, an yi musayar kalamai masu zafi tsakanin Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya da Sanata Ali Ndume. Ta bayyana a fili Sanata Barau Jibrin yana goyon bayan ƙudurin Tinubu ne ba na talakawan Najeriya ba, a kan hakan ya ci mutuncin Sanata Ali Ndume ya gwale shi. 'Yan Arewa ba za su ga fitina da tashin hankali mafi muni ba sai idan an amince da wannan sabon ƙudurin haraji na Tinubu. Amma duk da wannan shi Sanata Barau Jibrin bai dame shi ba, saboda wai yana son Tinubu ya wuce masa gaba a tsayar da shi takarar gwamnan jihar Kano a zaɓe ta shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu. Ya kamata mutanen Arewa mu canza tunaninmu, kar neman biyan buƙata ya sa mu yi watsi da buƙatun 'yan uwanmu. Babu wani alheri a yin hakan. Sanata Barau Jibrin Maliya, ka ji tsoron Allah, kar ka yarda Tinubu ya yi amfani da kai don cimma burinsa na sabon haraji. Ba sai ka yi abin da zai jefa yankin na Arewa cikin bala'i ba. Za ka iya samun biyan buƙatunka na zama gwamnan jihar Kano ba abin da kake ƙoƙarin aiwatarwa na cin amanar Arewa ne. Abin da ya fi ɗaurewa 'yan arewacin Najeriya kai shi ne wanda 'yan majalisun Arewa suka dame kan wannan ƙuduri duk da cewa jama'ar ba su son hakan. Me kuka fahimta game da wannan? Kar ku manta ku yi subscribing channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗora. Sunana Muhammad Nabil Yanke. Mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.